Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu na cewa an sanya ranar fara shari'a tsakanin Farfesa Maƙari da Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, babban limamin ƙasa da ke Abuja. Farfesa Maƙari ya shigar da ƙarar limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan, wato Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya, bisa zargin yi masa ƙazafi cikin takardar ƙara mai lamba CB 32721 da ke ɗauke da kwanan watan 20 ga watan Agustan da muke ciki. Maƙari ya buƙaci kotun ta sanya Abdullahi Gadon Ƙaya da ya fito fili ya janye kalaman nasa. Haka kuma ta buƙaci da ya bayyana a gabanta a ranar 6 ga watan Satumba mai kamawa domin amsa tuhume-tuhumen da ake yi masa. Idan za a iya tunawa, a watan da ya gabata ne aka jiyo Malam Abdullahi Gadon Ƙaya na mayar da martani akan wasu kalamai da ya yi iƙirarin Maƙari ne ya yi su. Wasu daga cikin kalaman na Abdullahi ga Maƙarin sun ce Farfesa Maƙari maƙiyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Haka kuma duk lokacin da malamai suka yi wa'azi sai ya ƙalubalance su. Kazalika an jiyo Malam Abdullah na cewa duk lokacin da wasu miyagu suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Farfesa Maƙari ya fito ya kare su. Haka kuma ya ce malamin ya yi shuhura wajen kare maƙiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai dai bayyanar wannan jawabi ne kuma Farfesa Maƙarin ya ce shi sam ba zai lamunci ɓatancin da aka yi masa ba. Hasali ma an ga wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumuntar zamani da ke ƙaryata kalaman Malam Abdullahi Gadon Ƙaya cikin wani karatu da Malam Maƙari ya wallafa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya bayyanar da gaskiya ya kuma haɗa kawunanmu ya zaunar da mu lafiya. Amin summa amin.